Sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Kannywood wanda ke zuwa muku daga gidan rediyon FCFM a kan mita 93.7 muryar malamai. Cikin shirin Taskar Kannywood mukan tattauna ne da mawaƙa ko kuma jaruman fina-finai ko kuma wanda ya danganci inda suke rubuta labarai. Yau a cikin shirin namu mun samu baƙuncin wani mawaƙi ne wanda ku biyo ne za ku ji sunansa daga bakinsa. Masu sauraron mu, barkamu da shigowa cikin shirin Taskar Kannywood. Mai sauraro zai so ya ji sunanka da tarihinka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko dai ni sunana Adamu Lawal, amma an fi sani na da Adamu na Rashan Waƙa. Ni haifaffen ɗan Zaria ne cikin jihar Kaduna, Najeriya ba. Sannan kuma an haife ni ne a nan ƙofar Kuyambana, gidan Alhaji Ɗangoma Tela.
To akwai aure ko babu?
A'a, ban da aure, gaskiya ban da aure. Me dai niyya ne.
Me ya ja hankalinka kake son harkar waƙa?
Gaskiya waƙa hanya ce kyau, saboda hanya ce ta kin san yanzu rayuwa ta zama ko da yaushe zamani canzawa yake yi. To gaskiya wannan zamanin ta zo ma waƙa hanya ce sauƙaƙƙiya na isa da wani saƙo muhimmi ta kowane kala, kowane kalan saƙo ta waƙa ne yanzu gaskiya su da yawa ake isa da waƴannan saƙonnin.
Ok, wasu irin kashe-kashen waƙoƙi kake yi?
Ni gaskiya waƙan soyayya nake yi, sai kuma waƙan siyasa da kuma na biki da dai sauransu dai. Amma na fi yin dai gaskiya guda ukun nan, na fi yin su.
Ka fuskanci ƙalubale sanda ka fara yin waƙa ko kuwa dai baka irin a gida an tsince ka an je kana irin waƙa da cikin abokanai, yaya al'amarin yake?
Eh, gaskiya na tsinci ƙalubale da yawa sosai. Gaskiya ƙalubale musamman ma a gida, wanda akwai wayanda ba mahaifina yana son sabgar sosai, yana so na da abin. Amma gaskiya a gida akwai wayanda suke min zagon ƙasa. Wasu za su nuna min a fuska suna yi na ko suna son abin da nake yi. Amma kuma gaskiya ba haka ba ne, saboda sai su wasu ma ce mun ma suke yi cewa a gidanmu gaba ɗaya babu wanda yake yin waƙa. Ma'ana ni ba, saboda mu gadon gidanmu ɗinki ne, shine ake cewa ba wanda ya gaji waƙa sai kalan dai waƴannan dai abubuwan. Wallahi.
Fannin majalisa abokanai.
A ni gaskiya majalisan abokanai gaskiya ni ban da matsala da su, alhamdulillah. Dan alfahari na da nake yi sosai, ina jin daɗi da su gaskiya sosai saboda suna ba da gudummawa sosai kuma ina jin daɗi.
Da fara yin waƙanka ka kai shekara izuwa yanzu nawa?
Eh, gaskiya da fara yin waƙa na da ya rubuta in ijiye ko in soma rubuta in ijiye, gaskiya na fi shekara 10. Amma da dai irin shiga studio ɗina zan yi shekara irin 7 haka zuwa 8. Eh, 7 zuwa 8 haka.
Da wace waƙa ka fara?
Na soma yin, in dai a wannan ne, a rubuce-rubuce na ne, na soma yin ƙasida ne na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma amma a studio gaskiya na soma yin waƙa ne na wani ɗan siyasa a garinmu.
To za ka iya lissafa wa masu sauraro sunayen waƙoƙin da kai, ƙila wani ta dalilin jin sunan waƙar da za ka faɗi zai gane tabbas fa da kai ake zantawa a daidai wannan lokaci.
A cikin waƙoƙin da na yi gaskiya suna da yawa, don wasu ma ni yanzu wallahi na mance da su. Amma ina da waƙoƙi irin su Wayarka, su In Fai Ta Fashe, su ke waƙar Keke Nafe, da dai sauransu dai duk gasu sunan, su Murmushin So da sauransu duk gasu sunan.
To tunda na ji a cikin lissafan kana idan fai ta fashe, kamar yaya ka fidda waƙa, a wani irin salo ka fitar da ita?
A salon da na fitar da ita lokacin ya zo min ne a daidai ana haja-hajan Pi, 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 kawai sai na yi amfani da wannan daman na ce bari in yi waƙan nan na In Pi Ta Fashe. Shine nake cewa, in Pi ta fashe zan siye Zaria gaba ɗaya. In Pi ta fashe, duk dai gasu sunan dai kalan haka dai.
To masha Allah, masu sauraro dai kada ku sha'afa, kuna tare da gidan rediyon FCFM ne akan mita 93.7 muryar malamai cikin shirin Taskar Kannywood. To har ila yau kafin in bar baƙo ya ɗan je ya huta, ya kamata in ji ta fannin kamar yanzu ka ce kana yin ta siyasa. Shin da ta siyasa da kuma wanda za a ce ko fannin soyayya, wanne ne ya fi maka sauƙi a nan take kake ganin za ka iya rubuta?
Gaskiya na siyasa ne, saboda na fi yin shi, saboda gaskiya na ɗauki waƙa ne a matsayin sana'a.
To za mu so mu fara jin wace waƙa ce taka wadda za a iya cewa kamar bakandamiyarka?
Waƙa ce na duniya, waƙa Duniya Tana Ban Tsoro ba, Shine waƙan.
To meye waƙar ta ƙunsa, ko za ka iya kawo mana wani baiti daga ciki?
Duniya tana ban tsoro, rayuwa tana ruɗa ni, mutuwa ke amma kullum muna ta saɓo mun tuba. Tun ina cikin cikin mamata kan a haife ni, aka zo aka haife ni ina rarrafe a goya ni, har na fito ina tafiya wataran abin ne ni, ya Rabbi sa in na mutu annabi na ya duba ni.
To haka yake masu sauraron ma, bari mu bi shi mu ji yanda waƙar take.
Duniya budurwa. Duniya tana ban tsoro, rayuwa tana ruɗa ni, mutuwa ke amma kullum muna ta sabo mun tuba. Duniya tana ban tsoro, rayuwa tana ruɗa ni, mutuwa ke amma kullum muna ta sabo mun tuba. Duniya tana ban tsoro, rayuwa tana ruɗa ni, mutuwa ake amma kullum muna ta sabo mun tuba. Dangana da kai mana gafara, ka yafe duk zunubaina, ba dan ni ba dan manzon Allah a share min kukana. In ba kai ba wa zai iya mana, wallahi ni roƙona. Allah ji kaina da rama, ilahu har mamana. Duniya tana ban tsoro, rayuwa tana ruɗa ni, mutuwa ke amma kullum muna ta sabo mun tuba. Tun ina cikin cikin mamata kan a haife ni, aka zo aka haife ni ina rarrafe a goya ni. Har na fito ina tafiya wataran abin ne ni, ya Rabbi sa in na mutu annabi na ya duba ni. Duniya tana ban tsoro, gaskiya rayuwa tana ruɗa ni, mutuwa ke amma kullum muna ta sabo mun tuba. Shugabanni ba tausayin talaka mu dudduba, malaman mu ba su faɗin gaskiya sai faɗa da yin gaba. Damuwa ta sa aƙidar su ba wai talakan ba, su samu zaɓi mutum a kashe mu ba su naɗi ba. Duniya tana ban tsoro, rayuwa tana ruɗa ni, Amma kullum muna ta sabo mun tuba.
Allah sarki.
A gidan kuwa ne na san ka, wani kusan bai san ka, zaka ga yana fama da abin da zai ci ba harka. Amma yana bin diddigin ka har abun boka, ya kashe ka ya mance da ka can za ya biyo ka. Duniya tana ban tsoro,
Ya jira lokaci.
To haka yake masu sauraro, mun ji waƙar Duniya Tana Ban Tsoro kenan wanda Adamu na Rasha ya yi ya buga mana, kuma da fatan abin da ya faɗi zai amfani al'umma, za a aiki da shi. Har yanzu Adamu na Rasha, za ka iya gaya mana yadda za a dinga ɗaukar salon waƙoƙi? Za ka ji ana faɗin ɗango, wasu ƙafiya ne da shauransu. To akwai yaran da suke so su ma su tsinci kansu akan harkar waƙa. Shin ta yaya me ya kamata su fara?
Haka ne. Gaskiya ni musamman ni ina idan zan soma yin waƙa, dan zan yi miki bayani ne akan ni karan kaina da kuma yanda na soma shi. Ni idan na tashin farko dai ina soma fitar da amshi ne, sabida da yawan kuma wasu wannan na baitoci yana tafiya ne tare da amshi. Duk baiti ma yana tafiya ne tare da amshi. Amma wasu za ki gani kalan ɗangon da suke amfani da shi, wani yana amfani da ɗango huɗu ne, wani uku, wani ma biyu ne amma masu tsayi. Amma wasu da yawa daga tsayin wani ma tsayin baiti, tsayin amshin shi, tsayin baitocin, tsayin ɗango ɗayan da zai fitar kenan. So da yawa ma in za ka soma yin mawaƙa gaskiya kalan haka ma ya fi sauƙi a wajen soma wannan tafiyan. Tsayin amshinka, tsayin kuma ɗangonka na farko a haka ɗan dole kuma ya kasance ɗangonka na farko yanda za ka fitar da shi, haka shi ma na biyu zai tafi. Haka idan na uku shi ma za ka yi, haka shi ma zai tafi. In na huɗu ma haka za ka yi, shi ma haka zai tafi. Sannan sai ka sauke, sai a sanya, sai ka je da amshinka.
To amma in aka ce ɗango, zan so ka ɗan faɗaɗa abun. Kamar yaya, menene shi ɗango a waƙa?
Ɗango kaman za a ce madakata ne amma ba aya ba. Kaman waje ne na dakatawa inda za ka dakata sannan ka dasa wani kuma ɗangon again. In kuma aya ne za ka dasa, shi kuma ayan za ka tafi a kai. Shi ne gaskiya.
To ya ake gane yanda za ka ga an rubuta waƙa kuma shi kiɗa sai ka ga ya daidaita, wani kuma za ka ga an samu akasin haka, to me ke kawo haka?
Gaskiya irin wannan, kowane kiɗa yana tafiya ne da yanayin waƙa da kuma baitocin abunka. Dolen dole sai da waƙa sannan za a yi kiɗa. Dolen dole kin ga za a iya yin waƙa babu kiɗa, amma kuma dai sai da waƙa za a yi kiɗa. Sai ka fitar da amshinka da baitocinka sannan za a yi maka kiɗa daidai irin yanda abunka yake. Dan tashin farko ma su makiɗa ma za su ce ne yi mun amshi, to da amshinka da shi za su fitar maka da busan amshinka. Sannan sai a fitar maka, in an fitar maka sannan sai ka ja baiti ka fitar da ɗangwayenka.
To a ita harkar waƙa, Adamu Na Rasha, akwai abin da zai iya zama ma mutum na farin ciki, akwai kuma na ɓacin rai. To bari mu fara, akwai abin da ya taɓa ɓata maka rai a wannan harkar sana'an da kake yi?
Harkar waƙa gaskiya dolen dole in dai kana yin ta sai ka yi haƙuri. Dan gaskiya zan iya cewa haƙurin ne ma ya janyo ni haka. Dan gaskiya inda har na bi na ɓacin rai, gaskiya tuni zan bar yin waƙa. Dan an sha haɗani da mahaifina sosai. Babana gaskiya an sha haɗani da shi. To amma da ke shi mai fahimta ne, yana da fahimta baban nawa. Idan aka abun shi haka, to ta gefe guda kuma zai fahimtar da ni ya kuma nasihantar da ni, ya ja kunne na, ya nuna min hanya mai kyau yanda zan bi da sauransu.
Okay. To idan muka koma kuma fannin alfanun farin cikinka, wane abu ne wanda ya faranta maka rai a harkar waƙa da kake yi?
Gaskiya ina jin daɗi sosai matuƙa a harkar waƙa. Saboda harkar waƙa ne nakan ake za ki gani ana gaishe ni. Wani ban san shi ba amma zai ce yana so na, yana gaishe ni sosai, yana ƙauna na. Wani ma ni ban taɓa ganin shi ba amma sai in ji kawai ya mun magana ko ta WhatsApp ko kuma ya kira ni ko ina tafe ya kira ni ko kuma kalan haka. Duk gaskiya hakan nan yana faranta min rai sosai. Sai kuma gaskiya inda nake jin daɗi shine lokacin da muke na soma yin waƙa. Lokaci ne wanda idan na yi waƙa sai dai in je ina cewa mutane na yi waƙa, na yi waƙa, na yi waƙa. Har gaba gaba tana tafiya sai dai in na yi in dinga cewa kai wane na yi waƙa kuwa. Aka zo har matakin za ki je ana ce mun da ya akwai sabuwa ne, an yi sabuwa ne. To yanzu har ta kai ga matakin da ma ba ma a tambaya na, ni sai dai kawai na ji an ce mun a waje kaza an ji waƙa na, a waje kaza an ji waƙa na, a can an ji waƙa na. To kalan wannan abun gaskiya yana sanya mun farin ciki sosai matuƙa Allah.
To Adamu Na Rasha, bayan harkar waƙa kana da wasu abubuwa da kake gudanarwa na sana'o'i ko da waƙa kawai ka tsaya?
Ha, ina da abubuwa sosai na yi ko kam sosai ina yin abubuwa da yawa. Saboda kin san an ce sana'a goma maganin mai gasa. Yauwa. Ina yin, ni farko na ma ni maɗinki ne ma. Ɗinkin hannu nake dan zan iya ce miki ma wa ɗinkin hannun ma ita ta kawo ni ga wannan harkas na waƙa. Tunda ɗinki ne zan je in yi, in tara kuɗina sannan kuma in je in yi waƙa. Kuma har yanzu ina yin shi. Sannan kuma ina saida hijjabai, ina saida takalma da sauransu sosai sosai.
To fannin karatu fa ana yi ko an dakata ga wa'innan kaɗai aka tsaya?
A ni ina yin karatuna, ina yin waƙa.
A ina kake karatu?
Ina karatu ne a nan cikin Nuhu Bamalli, UFE a nan Poly.
Me kake karanta?
Ina karantar Computer Science.
To baya ga nan wasu nasarori ka samu dangane da harkar waƙan nan, irin misali kamar alkhairan da ke ka samu?
A gaskiya ina samun alkhairai sosai, musamman ta fannin maigidana ma na fi samun alheri sosai ta fannin shi dan mutum ne gaskiya wanda bai da ƙeta kwata-kwata. Duk inda aka ce za a samu wani alheri in dai ya danganta da ni, kai ko bai danganta ma da ni ba, zai janyo ni, zai kira ni ya saka ni a ciki. In dai na mishi waƙa gaskiya, Ni ban ma da wani maigida gaskiya sama da shi a harkan waƙa na.
To akwai yaran da za ka gani shi Adamu Na Rasha suna so su ga sun fito a cikin harkar waƙa. To amma wasu suna tunanin tashi ɗaya ake kuɗi, ko da dai already ka yi bayanin cewa ka haɗa da sana'o'i ne. To wai su ta yaya kake ganin za su cimma gashin abin da suke so su yi?
A gaskiya sai fa da haƙuri fa, ba lokaci guda ne ake tashi ba. Tunda ko ni shi wannan maigidana da na yi miki magana a kan shi, ina tare da shi ne gaskiya tun yana ma'aji, tunda shi ɗan union ne kuma shi ne state chairman na union na Kaduna State, Alhaji Aliyu Tanimu Zaria ba. Ina tare da shi tun yana ma'ajin union na jihar Kaduna har ya zo ya zama shugaba na jihar Kaduna, ya zama vice duk a shekara 4 yanzu har ma ya ci gaba, yana kan ma tafiya na shida zai tafi zuwa takwas. To kin ga ko kam gaskiya ba lokaci guda ne ake tafiya wai a ce za a samu nasara ba, dole sai an yi haƙuri. Ba dare ɗaya ne ake yin kuɗi ba gaskiya, sai an jajirce sai kuma an yi haƙuri.
Adamu Na Rasha, za ka iya gaya mana wane buri kake da shi nan gaba na ganin ka bunƙasa harkar waƙarka?
Gaskiya ina da buri in gani cewa na yi wajen kaina, wajen da zan dinga yin aikina ba tare da irin dai gurmutsutsi na jama'a ba haka sosai, saboda ɗan samun sauƙin hayaniya haka da sauransu. Ina da wannan burin da kuma faɗaɗa harkana na kasuwanci na da nake da sana'a na da nake yi. Gaskiya ina da wannan burin sosai.
Ok, to bari mu tafi mu shaƙata da wannan waƙa taka ta gaba.
Alkawari.
Ni ma na yi alkawari.
Ni ne zan baki kula.
Masoyi na san zan ci gaba.
Eh, murmushin so alkawari, wacce na so ta zama madadi. Ta yarda na bata kula, komai na yi na san ban bata ba.
Murmushin so alkawari, na yi gama da farin madadi. Faɗa ne za na yi ma bana da gwanin da ya fi mini kai.
Eh, asalin so bai ganuwa da zana ganai zan bai ragama. Ta ce kika zam sanadi na shiga na so har na yi zama. Kuma na shiga mai daɗi akan ki kaɗai zane azama. Na samu abar fari ki zamo ni na zamke mun ci gaba.
Hausawa na cewa hanta da jini sun ba su rabo, kuma sun suka sake faɗa suka ce gaskiya dai tafi kwabo. A misalin sanda nake maka dole ne in samu yabo. Kai ka zama abun fahari dangina su ma sun ji yaba.
Murmushin so alkawari, wacce na so ta zama madadi. Ta yarda na ba ta kula, komai dai na san ban bata ba.
To haka yake, ni da masu sauraron mu, Adamu Na Rasha, mun ji waƙar Murmushin So. Ko me ya ja hankalinka kai wannan waƙa?
Wannan waƙan gaskiya soyayya ce ta janyo ni na yi ta, soyayya ce ta sanya ni na yi. Ina akwai yarinyar da nake matuƙar so, ko in ce nake mutuwan so sosai sosai, ina son ta don a cikin makaranta, a gida, abokai, a wajen aiki ba wanda bai san labarin ta ba, bai san tarihin ta ba. Duk ko me ake ciki dolen dole sai na gaya wa mutane. Yau na je gidansu ko na gan ta ko na kira ta, to kowa sai ya shaida wannan ganin ko haɗuwan ko magananta da muka yi da ita.
To har yanzu kuna nan tare ko ta yi aure? Saboda zaka ji mafi yawanci zaka ga an so mace an ɗaura baiti a kanta, wasu ba lallai an cimma gashi ba.
Wallahi haka ne. Dan muna yawan fuskantar kalan wannan challenge ɗin, za ki ji wasu suna cewa da yawa, musamman ma mawaƙa ne ma namu 'yan uwan mu haka, za ki ji suna cewa to da yawan waɗanda suke yi wa Budurwarsu ko wacce suke so waƙa ba sa aurenta. To gaskiya ba dai ta yi aure ba, tana nan tana ma karatu ne ma yanzu haka.
Masha Allahu. To Adamu na Rasha, a dangane da waƙoƙi mun ji, shin akwai wata waƙa da nan gaba tana nan shirin fitowa sabida masoyan waƙoƙinka su ji?
Eh, akwai waƙa, akwai waƙoƙi ma, dan yanzu haka ma dan ina sabga ne na makaranta, shi yasa ma har yanzu ba su fito ba. Amma akwai waƙan da take kan gaba, shine waƙa na Mahassadana. Sunan waƙan kenan wanda na ma soma yin ta. Sunan waƙan kenan, wannan ita ce gaskiya a kan gaba wacce za ta fito nan ba da jimawa.
To wane kuma saƙo kake da shi na masoyanka wanda kake so ka isar musu?
Gaskiya godiya na gaskiya ba zai misaltu ba, dan yana da yawa da yawa. Dan ina ganin kaman duk yanda na yi da su gaskiya ban yi ba, sai dai in ce dai Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya bar ƙauna. Dan duk wanda ya ce yana son ka, to gaskiya kai ma ya zama wajibi dole ne ka so shi. Gaskiya na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma dolen dole in yi godiya ga iyayen gidana, iyayen gida, dan ni gaskiya ina da oganni da dama wayanda suka ɗaura ni akan harkan waƙa. Dan zan iya cewa mutumin da ya soma dai koya min waƙa malamina ne. Malami ne kuma na addinin Musulunci da sauransu, Malam Alhassan. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna, Allah ya raya zuri'a. Wanda kuma yake taimako na yanzu tun da har kuma yanzu, ogana ne, Oga Dodon Kiɗa, Arabi M Hafiz, Dodon Kiɗa kenan. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Dan wannan ina matuƙan son shi sosai gaskiya, ogana ne sosai, yana ji da ni. Dan ma iya cewa baba ma ni nake ce mai ba ma oga ba. Oga Arabi, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya bar ƙauna, Allah ya raya hadara, Allah ya bar zumunci sosai, mun gode. Sannan kuma dole in miƙa godiyana ga gidan rediyon mu, dan gidan rediyo sai dai in ce namu gaskiya ba naku ba. Gidan rediyon mu na FCE Radio, Allah ya mita 93.7 muryar malamai, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya saka wa shugaban wannan shirye-shirye namu, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna, Allah ya ƙara haske, Allah ya ƙaro ci gaba ninkin ba ninkin. Sannan kuma ina godiya ga shugaban gidan rediyo namu, Allah ya saka maka da alheri.
To muna godiya, Allah sauke ka lafiya, Adamu na Rasha.
To ni ma na gode, Allah ya saka da alheri. Ke ma ina godiya sosai da kalan wannan gudunmuwa da kika bani da ke da gidan rediyo namu na FCE.
To masu sauraro, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga shirin Taskar Kannywood wanda na zanta da Adamu na Rasha. Duka duka a nan zan jalin zamun shirin a madadin shugaban gidan rediyo wato Malam Yakubu Yahaya Maina, sai shugaban shirye-shirye Abubakar Muhammad System. Sai ni da na tace muku shirin kuma na kawo muku shirin rangadada Sanatu Umar Baban Kawu nake cewa a tara mako mai zuwa domin ku ji mu ɗauke da wani jarumin ko jaruma a cikin shirin Taskar Kannywood.